Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani sabon mataki kuma aka ƙara faɗa tsakanin Pakistan da Lebanon. A yanzu haka Chief of Army Staff na Lebanon ya ziyarci Pakistan domin buƙatar faɗaɗa dangantaka da kuma haɗin kai tsakanin ƙasashen guda biyu. Kwana 3 da suka wuce daman shi Chief of Army Staff na Lebanon ya sanar da cewa da yiwuwar zai kai ƙasar Pakistan ziyara domin haɗin gwiwar tsaro, musamman tashin tashinar da Isra'ila ke kawo musu. Da kuma ɓangaren Shanghai Cooperation Organization, wannan ƙungiyar SCO, wato wadda akwai Iran a ciki da kuma wasu ƙasashe a nan yankin Asia musamman yammaci, sun bayyanar da alhininsu wa ƙasar Iran, sannan kuma sun yi Allah wadai da harin da Amurka ta kai na kan mai cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sun fito sun haɗa baki ministocinsu sun yi Allah wadai, kuma ba su nuna suna goyon bayan Amurka ba, kuma suna ganin cewa Iran ta saba doka. Iran tana da damar yin hakan domin kare kanta.
Mutanen Yaman, wato mutanen ƙasar Yaman, a yanzu haka sun taru a babban birnin ƙasar Sana'a yau ɗin nan domin ƙara jaddada mubaya'ar su wa dukkan resistance, wato muƙawamin da muke da su, da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Suka ce abin fuskantar su ƙwaya ɗaya ne, da haka maƙiyansu ma ƙwaya ɗaya ne. Mutanen Yaman kenan, jarumta tana ƙasar Yaman. Wannan ƙasa Allah Ubangiji ya ƙarfafa mata gwiwa. Wato Yaman ta sha wahala a hannun Larabawa, ta sha wahala a hannun Turawan nan, ta sha wahala a hannun Amurkawa, amma mutanen ciki sun tsaya tsayin daka, ba su kauce wa addini ba. Sun tsaya da ƙwansu ƙwansu da kwarkwatarsu, matansu da mazansu, sun tunkari duk wani ƙalubale, kuma gashi Allah ya hore musu haɗin kai. Rahotannin da ke fitowa cewar a yanzu haka Isra'ila tana nan tana shirye-shiryen kai muggan hare-hare a yankin Palestine, duk da tattaunawa da ake a Egypt ta maganar tsagaita wuta. Wannan maganar tsagaita wuta yaudara ce da waɗannan ƙasashen ke yi, suna bawa Isra'ila damar kai hare-hare akan fararen hula da rusa gidaje da wasu asibitittuka. Duka yaudara ce, duka yaudara ce. To yanzu haka tana nan tana shirye-shiryen muggan kai hare-hare. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu sa 'yan uwan Palestine cikin addu'a, mu ci gaba da yi wa Allah naci, muna ƙasƙantar da kai a gare shi, muna ƙara kiransa, shine buwaye gagara misali, shine mai taimakon raunana waɗanda aka zalunta. Amma wannan ƙasa, wannan ƙasa tsabibiyar ƙasa ce a doron duniya. Wannan ƙasa duniya ba za ta zauna lafiya ba sai an wayi gari babu ita, babu ita. Wannan wata magana ce da ta fito, ko kuma in ce wasu bayanai da suka fito, inda Dr. Pezeshkian, wato shugaban ƙasar Iran ɗin, ya jaddada matsayar ƙasar Iran akan cewa ba fa za su taɓa durƙusawa matsin nan ba, ba za su taɓa yi ba. Ko da yaushe suna jaddada musu wannan kalmar, ba za mu taɓa yin saranda ba zuwa ga barazana ko matsin lamba daga wasu ƙasashe. Rahotannin da ke fitowa shine ana samun kiraye-kiraye har da ma wasu ƙasashen musulman da cewar wai Iran ta miƙa wuya domin a samu a zauna lafiya. Ta miƙa wuya wai a samu a zauna lafiya. Ko kuma Amurka ta je ta haɗa wasu ƙarfinta na banza, ta yi wani tunani na banza, ta zo ta yi barazana wa ƙasar Iran domin ko Iran za ta buɗe wata hanya da za a samu a ce a riƙe mata kai. Suna tunanin musulman ƙasar Iran ire-iren sauran musulmai ne na wasu ƙasashen. Wato yadda Iran, Allah buwaye gagara misali, ta tsaya da ƙafarta a yanzu, ta iyaka nan ya ishe ka ishara ka gane su wane ne shugabannin Iran da kuma mutanen Iran. Domin a cikin mutanen ne ake samun shugabannin. To a dunƙule ya kamata mu san su wane ne mutanen Iran. Wasu mutane ne waɗanda gaba ɗaya, gaba ɗaya suna rayuwa ne ba ƙirar rayuwar da muke ba. Suna rayuwa ne a kan tafarki na addini da kuma kan tafarki na sadaukarwa. Ba ƙirar rayuwar mu ta mu bi 'yan siyasa su ba mu 10,000, 5,000 ba mu je mu yi jagaliya. Ba ƙirar rayuwar mu ta ranar zaɓe mu je a ba mu atamfa da kwanon shinkafa da taliya ɗaya mu dangwala wa waɗanda maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya ƙasar mu. To ba irinsu ba ne. Ba irinsu ba ne waɗannan mutanen. Mutane ne waɗanda a matsayina na uba zan sadaukar da rayuwata na mutu domin 'ya'yana su taso su yi rayuwa mai kyau. Zan sadaukar da rayuwata na mutu domin al'ummar ƙasata su ginu, su tabbatar da sun tsaya da ƙafarsu. To irin mutanen ƙasar Iran ne. Da haka da bambanci, ya kamata Donald Trump ya sani waɗannan mutane mutane ne waɗanda Allah ne ya kafa su. Allah ne ya kafa su, babu kuma wani da ya isa ya canza musu ra'ayi. Suna jaddada kalmar nan a koda yaushe, ba za mu taɓa miƙa wuya ba da matsin lamba ko na yaƙi ko kuma na wani tattalin arziki ko na wasu ababe daban-daban.
Labarukan da suke shigowa kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta kawo yanzu haka minti ɗaya, Tasnim Agency, wannan gidan jarida da yake yaɗa shirye-shirye Na ƙasar Iran ya bayyana cewa an ji ƙarar fashe-fashe a kudancin ƙasar Iran. Kudancin ƙasar Iran an ji ƙarar fashewa guda biyu. Labarin, kamar yadda Al Jazeera ta daɗa kawowa daga ita kafar yaɗa labarai ta gwamnatin Iran, ta bayyana cewa ƙarar fashe-fashe da ake ji akwai air defense da yake aiki. Aiki ne na air defense bayan wasu hare-hare da suka taho, to fa ya fara tarewa. To wannan fashe-fashe da ake ji su ne suka fara tashi a wannan yankuna da suke kudancin ƙasar Iran. Trump a yau ya bayyana cewa za su kai hari mai ƙarfi ƙasar Iran, kamar yadda sakataren shi ya daɗa nanatawa yanzu haka cikin daren nan cewa Trump ya ba mu umarni mu kai hari mai ƙarfi tun da Iran ta ƙi ta yadda da sharaɗan mu a tattaunawa. Sun ɗauko jirage sosai don ɗazu rahotanni sun tabbata an ga B-52 something bomber a cikin sararin samaniyar Saudiya, suna shirin yo hanyar da za su doso su kai wa Iran hare-hare. Akwai something F series wa'innan jiragen, tunda ita Jordan a jiya, daren jiya, Iran ta rarragaje ta, to yau an yi amfani da sansanin Amurka da ke yankin Saudiya. Ana sa rai wannan hare-hare da aka fara ba za su tafi haka kawai ba, Iran ita ma za ta sanar da fara martani, domin yanzu buga in buga ne, ba ta bari ba sai an ɗau wani lokaci. A kuna duka na zan dake ku, ku dake ni a nan, ni ma zan dake ku a can. Allah ka ci gaba da bamu nasara. To sai muminai dai a sa Iran addu'a. Sun fara kuma sun bayyana duniya hare-hare ne masu ƙarfi za su kai, kuma yanzu haka sun fara wannan hare-hare. Sai a sa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a addu'a, a sa ta addu'a, tana buƙatar addu'o'inmu, addu'o'i na nasara akan azzaluman duniya. Yanzu kafa yaɗa labarai ta Al Jazeera minti 2 ta kawo labarin cewa ƙasar Isra'ila ita ma ta shiga sahun Amurka wajen kai hare-hare ƙasar Iran. Ma'ana hare-hare ne na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila. Ita ma gidan jarida Al Jazeera ta nakalto daga kamar yadda gidan jarida da a hukumance ke yaɗa abubuwan da suke faruwa ingantattu. Tasnim kenan agency ya bayyana fashe-fashe da ake ji a tsibirin nan na ƙasar Iran da ke ƙashin da something yake kudancin ƙasar Iran. Wannan fashe-fashe ne na da bai inganta ba. Akwai propaganda da za su yi amfani da ita saboda a makance suke akan Iran ɗin. Za su yi ta kai hare-hare, za su ce sun bambama kaza, sun bambama kaza. Kamar jiya duk suka gama hare-haren, ƙarshe matatan ruwa ita ce suka kai wa hari da yi tasiri, amma sun cika duniya sun farmaki kaza, sun farmaki kaza. Yanzu gidan jaridar ƙasar Iran, hare-haren da aka ce an kai yankunan kudancin ƙasar Iran ake jin fashe-fashe bai inganta ba, bai tabbata ba. An ji dai abubuwan kakkaɓa hare-hare suna ta kakkaɓa wannan missile ɗin da kuma sauran jirage da suka shigo wannan yanki. An jiyo ƙarar sautin su wajen bigewa da kuma kakkaɓo su. Allah ka ci gaba da bamu nasara.
Wato jama'a, idan muka kalli wannan bidiyon, akwai wani abu da zai ƙara daɗa mana imani, akwai abin da kuma zai ƙara buɗe mana hankalinmu, musamman a matakin kafirce-kafirce na wasu ababe ko abin al'ajabi. Yanzu idan muka kalli wannan sai mu ce technology ne. Technology ma wanda ni da kai in Allah ya buɗe mana wannan hikima duk za mu iya yi. Abu ne wanda ɗan adam ya ƙirƙira. Mu kalla dai gashi tafiya yake a saman ruwa, ya sa takalmi yana taka saman ruwa, kuma Allah bai bashi ikon ya nutse ba, Allah ya bashi ikon yana tafiya a ina? A saman ruwa. Duka ni da kai za mu ce wannan abin technology ne. Kuma wannan technology ɗin fa mutum ne kiranka irina ya ƙirƙire shi. Kirinka irina ne suka ƙirƙire shi. Waɗanda abin da in ka kalla ba za ka yi abin al'ajabi ba, sai dai abin ya burge ka. Amma da za a samu wani makusanci ga Ubangiji wanda Allah ya yarda da shi, ya yarda da Allah, Allah yake son shi, shi ma yake son Allah, ya zo ya addu'a Allah ya bashi ikon ya tsaya a saman ruwa, da ni da kai da za mu ci za mu ƙarya ne, munafiki ne, matsafi ne. Kai tsaye abin da za mu kira shi matsafi ne. Wato a nan gurin idan mutum bai yi da gaske ba, bai canza lissafinsa ba, zai kai matakin da sai ya karyata Ubangiji ma. Wallahi wani addu'a zai yi Allah kurin ya ce ya bashi dama hakan ya kasance, kurin kun fa kunce ta kasance a wannan matakin. Amma wallahi wani idan ya zo kurin in ya ga hankalinsa bai ɗauka ba, kurin zai ce maka tsafi ya yi ko kuma aljanu ne suka riƙe shi. Kuma yanzu gashi ka'ida kana gani gashi mutum ne ke tafiya a saman ruwa, kuma dukkan bambancin mutumin takalmi ne kurin, takalmin sai aka canza mai kira ya zama ya girma ya kai wani mataki. To amma da wani zai zo yi addu'a Allah ya riƙe shi a wannan wajen, sai ka ji ana a'a, bai yarda da hakan ba. Akwai wani bawan Allah da muka yi irin wannan hirar da shi, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kimanta cewa shi fa akwai irin wannan abun duk bai yarda da su ba, duk bai yarda gaskiya ba ne. An samu wani bawan Allah, waliyin Allah, ya yi tafiya daga Jigawa zuwa jihar Kano a wuni ɗaya. Shi ne ce shi wallahi bai yarda ba.
In dai ba wai aljanu ne suka ɗauko shi ba, shi bai yadda ba, kuma wai a ƙafa shi kwata-kwata bai yadda ba. Na ce ko addu'a yayi Allah ya ɗauke shi daga nan zuwa can, Allah ya dunƙule mai tafiyarsa a ƙasa, ba za ka amince ba? Wallahi ya nuna min kwata-kwata shi ma bai amince da hakan ba. Sai na bashi misali da cewar shin irin waɗannan abubuwan sun taɓa kasancewa a tarihi ko ba su taɓa kasancewa a tarihi ba? Sai na ɗauko mai maganar Bilkisu mai gadon zinare lokacin mulkin Annabi Sulaimanu. Na ce shin aljani ne wannan aikin ko kuma bawan Allah ne wannan aikin wanda har tarihi gashi ya zo yanzu kuma ka yarda da wannan? Na ce shin yanzu kana tunani a wannan zamanin har yanzu ba mu da irin waɗannan mutanen da Allah ya yarda da su, ya amince da su, da su yi abin da za su baka mamaki? Allah bai yarda ba. Shi gaba ɗaya tunanin sa yayi nisa, shi bai yarda ba. To ire-iren waɗannan abubuwan sai muna yi a hankula. Akwai abin da in aka ce Allah, to da ni da kai duk mu haƙura da wani dogon zance gurin Allah ya wuce nan. Allah ya wuce nan. Allah ya wuce nan. Allah ya shaida, ni na shaida. Na yi wani aboki, ba zan manta ba, lokacin ina Maigatari muna karatu a bodin. Yaron yana magana ne da iskokai a makarantar. Dukkan abin da zai faru a makarantar, in za su yi biki ko za su yi hidima, za su kirawo yaron, za su gaya mai yau da misalin ƙarfe kaza za mu yi hidima, za mu yi kaza, za mu yi kaza, da Allah a ce wa ɗalibai su koma aji. Yaron duk juma'a baya yin juma'a a ƙasar nan, a Saudi yake juma'a, duk juma'a can suke kai shi. Amma ban taɓa yin al'ajabi da ikon Allah ba. To na yadda aljani zai iya aikata hakan, to ina kuma ga ƙudurar Ubangiji? Ina kuma ga ƙudurar Ubangiji? Ta ya zan yi kokonto? Da haka dole sai mun kiyaye. Allah ya ba mu cewa lafiya.
Alƙahiratul Ikbariya ta wallafa, shugaban kwamitin tsaro na Iran Ibrahim Azizi ya tabbatar da cewa duk wani hari da za a kai musu a wannan lokaci za su mai da wani irin martani, cewa hazihil marrata lan tuqsir al-harba ala al-mantiqa, cewa a wannan karo yaƙin ba zai takaita ga yankin Gabas ta Tsakiya kaɗai ba, in yaƙin ya ɓarke to zai huce, zai shahi wasu nahiyoyi. Allah ya cuta. Donald Trump yake ma 'yan jarida na Isra'ila gori, yana musu hira cewa laulaya lama kanat Isra'ila mawjuda, cewa ba don shi ba da yanzu babu Isra'ila ma kwata-kwata, da yanzu an hallaka Isra'ila, sai dai a yi ta ba da labari a ce yalla an yi zaman wata fitinanniyar ƙasa. Allah ya ce in ba don shi da babu Isra'ila. Ban sani ba lokacin da ba a yi shi ba, duk da Isra'ila ma ba ta tsohe shi. Ba ta tsohe shi, amma dai to ala kulli halin dai ya kama musu, saboda don su ne yake waɗannan yaƙe-yaƙe akan rashin gaskiya da rashin adalci, yaƙin ƙarya da suka zo sun ka shiga. Wasa'il na Iran sun fitar da sanarwa cewa mai yiwuwa ne su fuskanci hare-hare a cikin wannan dare, kuma hare-hare waɗanda hujumu mushtarak, hare-hare na haɗin gwiwa Amerika Isra'ila ala Iran khilal sa'atil muqbila murtafa'an jiddan. Nan da wasu lokuta, wasu awowi sun kace za su fuskanci wasu hare-hare masu tsanani, hare-hare manya-manya. Allah dai ya sauka. Wannan ita ce sanarwar da Iran sun ka fitar yanzu yanzu nan, yadda Alƙahiratul Ikbariya ta wallafa daga harshen Sauri, cewa ayya amalin askariyin jadidin sai qabil biraddin faurin wa qawiyin. Duk wani aikin soja, duk wani kutsen soja ko wani hari da za a kai ma Iran zai fuskanci martanin gaugawa kuma mai tsananin ƙarfi. Wani jirgi ne a yankin Kashmir na Pakistan, jirgi mai saukar ungulu, shi na ya kama da wuta wanda har yanzu ba a tantance ko menene sanadin. Kashmir dai yanki ne da ake rikici a kansa in kuna tuni. Kuma ma'aikatan jirgin sun fita da rai, sun jikkata har yanzu dai, saboda yanzu yanzu abin ya faru. In an jima za mu sake shigowa saboda yanzu hadari ya riga ya iso. Ba mu jin daɗin aikin, sai dai in Allah ya sa ya huce, kuma dama muna sa ido mu ga abubuwa masu faruwa tsakanin Iran da Amurka. Allah dai ya kiyaye. Ƙasar Indiya ta yi Allah wadda akan harin jirgin ruwanta mai dakon mai da an ka kai a wajen Sawahil ɗin ƙasar Oman, wanda jirgin an ka ce direbobin shi ɗaya ne har yanzu ba a gane su ba, amma an ceto mutane da yawa ma'aikata a cikin jirgin.
Sojojin Faransa sun tabbatar da cewa wani sojan Faransa ya sheƙa lahira bayan fi itlaqi nar aradi fi Lebanon. Bal perdu ya buge shi inda suke tadaribi, inda ake atisaye. Lalle wani sojan Faransa ya gamu da ajalinsa. Kwanakin baya kuma kun san an kashe wani, Isra'ila ta kashe wani